الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan karatu namu na Hidayatul Qur'an. Yau kuma muna tare da ayoyi daga na wato 82 har zuwa inda lokaci ya ba mu dama a cikin Suratul An'am. Kamar yadda muka ji karatu daga Alaramma Aiman, ayoyin Allah subhanahu wataala ya fara da cewa: wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Bayan abin da ya gudana tsakanin Annabi Ibrahim da mutanensa, da ainihin mahaifinsa da farko tukunna da sauran mutanensa, na wato munakasha ko muhawara ko ainihin muƙabala na kafa hujjoji. Shi Annabi Ibrahim yana ƙoƙarin kafa musu hujja akan kaɗaitan Allah, su kuma suna ƙoƙarin kafa masa hujja akan cewa zai yiwu ainihin su riki wasu wasita ko wasu masakaitan mutane ko masakaitan ababen bauta waɗanda za su bauta musu, sa'annan su su ɗaga bautan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Annabi Ibrahim ya ajiye musu hujjoji tun da inda yake ce ma mahaifinsa "Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin", har inda yake cewa "Falamma janna alaihi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi", har zuwa inda yake cewa "Ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun". To shine Allah ta'ala ya ce: wa tilka hujjatuna, wancan hujjan mu kenan ko kuma hujjojin mu kenan, atainaha Ibrahima, da muka ba da ita ga Annabi Ibrahim, ala qaumihi, ya kafa wannan hujjan akan mutanensa. Narfa'u darajatin man nasha, Allah ya ce muna daga darajojin wanda muka ga daman mu daga darajojinsa. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne kuma masani ne. To nan da Allah ta'ala ya ce wa tilka hujjatuna cikin ayan, tilka ɗin nan wannan ishara ana nuni ne zuwa ga dalilai da Annabi Ibrahim ya ainihin ajiye wa mutanensa. To inda yake cewa atattakhidhu asnaman aliha, har nan da yake cewa inni bari'un mimma tushrikun, har inda yake cewa wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunzil bihi alaykum sultana.
To shine Allah subhanahu wataala ce wannan hujjojinmu kenan da muka baiwa Annabi Ibrahim. Za mu ga cewa mun fassara hujjatuna cewa hujjojinmu, saboda ainihin wannan abin da muka fassara shi da sigan jam'i, saboda mufrad al-mudaf yufidul jam'. Na'am, ma'ana hujjojinmu, saboda kalma ce mufrad aka yi idafanta zuwa ga nunul azama, saboda haka tana ba da ma'anan jam'in wannan kalmar, wanda ba a iya warware wannan hujja. Wannan cewa da Allah ya hujjanmu, wato yana nuna girman hujjan wanda wani kwakwalwan ɗan adam bai isa ya warware wannan hujja ba. Allah ta'ala ce muka bai wa Annabi Ibrahim, ma'ana muka nuna masa, muka ilmantar da shi wa'annan hujjojin, ba ta hanyar karatu zuwa wurin wani malami ya ɗauki karatu ko ya je makaranta ya ɗauki ilimi ba, wa innama Allah ne ya saka masa sanin wannan ilimin a cikin ainihin zuciyarsa. Allah ta'ala ya ce ala qaumihi, wannan ala yani lafazin ala lil isti'la, kama wannan ana nuna don ya kafa hujja wa da kwakwara da zai tsaya tsaya akan mutanensa, ba za su iya kauce ma wannan hujja ba. Allah ta'ala ya ce narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajojin wanda muka ga dama mu daga darajojinsa a cikin ilimi da ainihin hikima. An karanta shi narfa'u darajatin man nasha bitanwin, sannan kuma an karanta shi narfa'u darajati man nasha bil idafa. Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu Ishaq, mun bashi wato da Ishaq, wa Yaqub, da jika Yaqub, kullan hadaina. Allah ta'ala ce dukkanin su mun shiryar da su. Wa Nuhan hadaina min qablu, Annabi Nuhu ma mun shiryar da shi kafin Annabi Ibrahim. Wa min zurriyatihi, daga cikin zuri'arsa ne akwai Dawuda da Suleiman da Ayyub da Yusuf da Musa da Haruna. Allah ta'ala ce haka muke saka ma masu kyautata aiki. Haka ya ce da Yahaya da Zakariya da Yahaya da Isa da Ilyas, dukkansu suna cikin salihan bayi. Ya ƙara da cewa da Ismail da Alyasa da Yunus da Lut, dukkaninsu mun fifita su akan talikai. Nan da Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu Ishaq, mun ba shi Ishaq, ana mun ba Annabi Ibrahim Ishaq saboda mayau gabarin mutanensa, domin Annabi Ibrahim lokacin da ya yi da'awa ya kafa musu hujjoji da ba su iya turewa, shi yanzu abin ya zamo na fin ƙarfi, sa suka ne yunkurin ainihin kona shi a cikin wuta. Allah ya tsirar da shi daga wannan wutan, ya sanya wutan ta zamo masa sanyi kuma da aminci, ya fita daga cikin wannan kangi. Saboda haka Annabi Ibrahim da ƙarshe ya guji mutanen, ya ƙaurace musu, ya yi hijira, ya canza gari. Wannan hijiran da ya yi, barinsu zuwa wani garin da zai iya zuwa ya bauta ma Allah, shine Allah ta'ala ya ce mun ba shi annabi wato Ishaq ɗa da kuma Yaqub. Wannan musanya kenan da Allah ya yi masa a lokacin da ya rabu da ainihin mutanensa, kamar da Allah ta'ala yake cewa falamma i'tazalahum, lokacin da aiko yayin da ya ƙaurace musu ko ya guje su, wa ma ya'buduna min dunillah, ya kauce ma kuma abin da suke bautawa koma bayan Allah, wa habna lahu Ishaq wa Yaqub, mun bashi wato da Annabi Ishaq da kuma jika Annabi Yaqub. A can Suratu Maryam kenan yana cewa kullan ja'alna nabiyya, kowanne ɗaya daga cikin su mun sanya shi ba annabi. To nan Allah ya ce mun bashi Ishaq da Yaqub, wato ɗa kenan da jika, saboda ya ji daɗin wato hankalinsa ya kwanta, kuma ya ji daɗin cewa ai zuri'ansa za su ɗore a kan a ban ƙasa. Allah ta'ala ya ce kullan hadaina, kowanne ɗaya daga cikinsu mun shiryar da shi shirya mafi girma, ta inda muka riskar da su da ainihin darajar ubansu a cikin annabci. Allah subhanahu wa ta'ala da zai karrama Annabi Ibrahim, shi ba shi ɗa wanda yake ba annabi, ya kuma ba shi jika wanda yake ba annabi, wanda wannan jikan ta ƙarƙashinsa ne aka samu mafiya yawan annabawan Bani Isra'ila, wanda shine Annabi Yaqub da ake ce masa Isra'il. Wannan ayan tana shirar da mu cewa Allah madaukakin sarki da ya ambaci wato cewa ya ba Annabi Ibrahim ɗa Ishaq bayan shekaru sun yi masa yawa. A lokacin aka ce ya gota shekara 100, yana wurin shekara 100 da wani abu, Allah ya bashi wannan bisharan wannan ɗan. Lokacin kuma matarsa Sara, dama tun tana budurwa ita ma ta yanke ƙauna da samun haihuwa, bare ma gashi ta tsufa.
Tare da tsufanta aka yi mata albishir. Lokacin da suka yi wannan albishir kuwa ya dace lokacin da mala'iku suka yi wato transit kenan za mu ce, wato suka yada zango a gidan Annabi Ibrahim. Mala'ikun da za su je su hallakar da mutanen ƙauyen Annabi Lutu sun biyo ta gidan Annabi Ibrahim, har Annabi Ibrahim ya kawo musu garan ɗan maraki gashashe, ba su ci ba. Lokacin bai gano cewa mala'iku ba ne. Har lokacin da har suka ga cewa ya ga cewa ba su miƙa hannu zuwa ga kwanon abincin, ba sa ci, ya ce musu, "Yaya ba za ku ci abincin ba ne?" Sai suka ce masa, "A ai mu manzanni ne da Allah ya aike mu zuwa ga mutanen Annabi Lutu don mu je mu halakar da su kan sabon da suke yi." To nan ne ya gano cewa ashe mala'iku ne. To saboda haka matarsa tana tsaye, sai suka bata bisharan ɗa. Da suka bata bisharan ɗa, sai suka ce, ta ce, "Ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha." Ta ce, "Wayyo, ni zai ya ta kaka zan iya haihuwa, ga ni nan tsohuwa kuma ga mijina shi ma ya tsufa. Inna hadha la shay'un ajib, wannan kan wani abu ne mai ban mamaki." Sai suke ce mata, "Atajabina min amrillah, shin zaki yi mamakin lamarin Ubangiji ne? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Rahaman Allah ce da ya muku da kuma albarkatansa da ya muku ku iyalan wannan gida." Ai akan haka ne ake cewa ai matan mutum tana shiga cikin ahalinsa, kamar yadda malamai suka tattauna wannan matsala. Saboda haka suka bata wannan bisharan za ta haifi ɗa wanda sunansa Ishaq. Kuma tare da kasancewan wannan ɗan ba bisharan ɗa kawai ba ne, wa inna ma bisharan ɗa ne irin wanda irin ɗan da kowa ke so, wato ɗa ne kuma ba annabi, kuma wannan ɗan zai samu shi ma zuri'a, shi ma zai haihu. Wato sun bata bisharan ɗa da jika kenan, wanda shi ma wannan jikan shi ma ba annabi ne. Kuma inda Allah ta'ala yake cewa, "Wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin." Mun bashi albishir na ɗa mai suna Ishaq, annabi ne daga cikin salihan bayi. Wannan shine mafi girman bishara da mafi girman ni'ima da Allah ke yi wa bayinsa. Wani aya yana cewa kamar da zo cikin Suratu Hud, "Fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub." Shi muka yi mata albishirin ɗa Ishaq, bayan Ishaq din ma muka yi mata albishirin jika mai suna Yaqub. Ai za suka ce ai Yaqub asalin ma'anan sunan ma'ana Yaqub mai bin diddigi, wanda shi ma zai ci gaji, zai gaji ainihin ubanninsa da kakanninsa. Ma'ana wannan ɗan za a haifar masa da wato ɗa wanda kuma za ku ji daɗin ganin wannan ɗa da jika, saboda mutum ya fi farin ciki da ganin jikansa. Saboda samun ɗa, in ɗanka yana haihuwa kana da ganin cewa a'a, zuri'anka za su ci gaba da yaɗuwa. Amma ɗan ya kasance bai haihuwa, to kaga akwai matsala kenan. Saboda haka ga tsoho da tsohuwa za su haihu, waɗanda da suna zaton cewa ba su kawai haka za su yi rayuwarsu ba da haihuwa ba. To shine Allah ya musu wannan kyauta ta musamman. Wannan shine kyautan da ya musu na ɗa da jika. Wannan kuma kamar yadda muka faɗa ɗazu, su ya samu asali ne saboda guje ma iyayensa da ya yi da mutanensa, shi Allah ya bashi wannan ainihin ɗa wanda yake ba annabi ne. Sa'annan Allah ta'ala ya ce, "Wa Nuhan hadaina min qablu." Annabi Nuhu kuma mun shiryar da shi kafin Annabi Ibrahim. Ana shi ma ba annabi ne da muka bashi annabci kafin Annabi Ibrahim. Irin shiryan da muka yi wa Annabi Ibrahim, irin shiryan da muka dora Annabi Nuhu a kai kenan. Wannan ni'ima kuwa da yawa Annabi Nuh ana ƙirga shi cikin ni'imomin da yawa Annabi Ibrahim, saboda shi Annabi Ibrahima cikin jikoki ne na Annabi Nuh. Saboda kamar ana nuna masa cewa ai asalinka ma kai Annabi Ibrahim, asalinka ma kyakkyawan asali ne, saboda asalinka jikan ba annabi ne wanda yake shine Annabi Nuh. Domin shi Annabi Nuh, bayan Allah ya hallakar da mutanen zamaninsa, kafiran zamaninsa da su imani da shi ba, ya tsirar da waɗanda suka biye ma Annabi Nuh suka shiga cikin wannan jirgin ruwan da Allah ya tsirar da su. Sauran waɗanda suka biyo baya duk gabaki ɗaya a doron ƙasa tun wannan zamanin jikoki ne na Annabi Nuh. To haka aka rinka samun annabawa a cikinsu har ya zo ya kai kan Annabi Ibrahim. Saboda haka a nan da Allah subhanahu wataala yake bayanin irin ni'imomin da ya yi wa Annabi wato Ibrahima, sai ambaci Annabi Nuh. Saboda haka munasaban ambaton Annabi Nuhu kenan, don a nuna mana cewa Annabi Ibrahima ba wai a'a shine kawai annabi ba, wa inna ma asalin shi tun can annabawa ne har zuwa kan shi. Wanda suka ce wa sharaful walidi ya ta'adda ila walad, haka kuma darajan uba yana wato Wato na ko yana tsallakawa har zuwa ya shafi ɗa. Saboda haka yana daga cikin darajar da Annabi Ibrahim ya samu, darajar mahaifinsa ko kakansa Annabi Nuh. Ibn Kathir yana cewa a nan kowane ɗaya daga cikinsu yana da hususiyya mai girma, yana da wani wato kyauta ko wani abin da Allah ya ware mai shi da wannan, wato wannan ba annabin, Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, kowanne yana daga wani abu na musamman da Allah ya ware su da shi. Ya ce amma Annabi Nuh, lokacin da Allah madaukakin sarki ya nutsar da mutanen da ke rawa ban ƙasa a wannan zamanin, shi dai waɗanda suka yi imani da shi. Allah ya sanya zuri'an Annabi Nuh su ne waɗanda yake masu wanzuwa. Allah ta'ala yana cewa wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab. Sa'annan bayan shi Allah ya sanya wato annabci da ba da littafi daga sama, da annabci da ba da littafi Allah ya sanya a cikin zuri'an Annabi ainihin Nuhu. Saboda haka, haka aka samu har ya zo kan Annabi Ibrahim. Shine Allah ta'ala yake cewa walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Tun zamanin Annabi Nuh, malamai suka ce annabawan da aka samu duk bayan Annabi Nuh jikoki ne na Annabi Nuh. Haka kuma daga kan Annabi Ibrahim, annabawan da aka samu ‘ya'ya ne na Annabi Ibrahim, ko ‘ya'yansa ne kai tsaye ko ‘ya'yansa ne ta hanyar ‘yan uwayen shi. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin wato Suratu Maryam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati Adam. Wayannan su ne wayanda Allah ya musu ni'ima na annabawa daga zuri'an Annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, da wayanda muka kuma ɗauke su a cikin wannan jirgin ruwa tare da Annabi Nuh, wa min zurriyati Ibrahim, daga zuri'an Annabi Ibrahim, wa Isra'ila, da Annabi Yaqub, wa mimman hadaina wajtabaina. Haka Allah ya ambaci wa'annan. Saboda haka a nan Allah ta'ala ya ce wa min zurriyatihi, na daga cikin zuri'ansa. To nan da Allah ya ce wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyati, Annabi Nuhu ma mun bashi annabci kafin ko manzanci kafin Annabi Ibrahim. Sannan ya ce daga cikin zuri'ansa. To damiri a nan malamai suka ce wa min zurriyatihi, wannan damirin wasu malamai suka ce yana komawa zuwa ga Annabi Nuh, saboda shine aqrabul mazkur, shine wanda aka ambata, aka ambace shi kusa. Saboda haka da ya ce daga cikin zuri'ansa, ma'ana zuri'an Annabi Nuh. Wasu malamai suka ce a'a, wa min zurriyatihi, wannan ha'un yana komawa ne zuwa ga Annabi Ibrahim, saboda shine ayoyin ke ba da labarin wato irin ni'imomi da Allah ya yi masa. Saboda haka Annabi Dawuda yana daga cikin zuri'ansa. Insha Allah za mu ji ƙarin bayani a cikin karatu. Yana cikin zuri'an Annabi Nuh ko kuma a ce yana daga cikin zuri'an Annabi Ibrahim, kowanne malamai sun yi taujihin shi kuma yana ɗaukan hankali. Saboda haka mun shiryar da Annabi Dawud da Suleiman da Ayyub da Yusuf da Musa da Harun. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. Ya kuma ce wa Zakariya da Yahya da Isa da Ilyas, kullum min as-salihin, wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. To abin da ake nufi da wayannan ayoyin, in muka shiga cikin Hidayatul Qur'an, abin da ake nufi da wayannan ayoyin da ayoyin da ke gabanin wayannan ayoyin da ma ayoyin da za mu karanta a gaba, shine wato ƙirga nau'o'i na ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Ibrahim, saboda sakamako akan ƙauracewa wato mutanensa da kuma ƙaurace ma gumakan wayannan mutanen, da tsayawansa tsayin daka na taimakon tauhidi da kaɗaita Allah da kuma ruguza ainihin shirka a ban ƙasa. Saboda haka shi Allah subhanahu wataala ya ambata tun farkon cewa ya ɗaga darajojinsa, narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaga darajojin wanda muka ga dama. Yana daga cikin daga darajar da Allah ya wa Annabi Ibrahim, ya bashi wato gashi nan ba annabi ne, Allah ya bashi ainihin littafi da ake karantawa, Suhuf Ibrahim. Sa'annan kuma shine ba annabi ƙwaya ɗaya wanda ya fi kowa ƙwarewa wurin munakasha da muhawara da tattaunawa na hujjoji akan wato da kafirai. Shine annabin da ya fi ƙwarewa kan wannan ainihin makami. Idan ba a manta ba, cikin karatun baya mun bayyana cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi ainihin muhawara ko mujadala ko munakasha, sammiha mashit, da ainihin Namarudu, ya yi da ubansa mahaifi, ya yi da mutanensa da baka, sannan kuma ya yi ainihin nuna musu batancin shirkansu a aikace lokacin da ya ruguza gumakan ya kuma rataya wa babban gatari. Wal qissatu insha Allah sayati. Saboda haka Allah ya bashi wannan ainihin wannan ɗaukaka da kuma darajoji masu yawa, har ya sanya darajar ma ba mai karewa ba ne, mai ɗorewa ne har zuwa tashin kiyama.
Sa'annan Allah ya sanya Annabi Ibrahim ya zama wani mutum ne buwayayye a duniya, yana da dangantaka kyakkyawa, yana da asali mai kyau, kuma yana da ainihin wato far'i mai kyau. Asalinsa annabawa ne, ratsansa ma annabawa ne. Saboda shi Annabi Ibrahima asalinsa daga Annabi Nuh. Haka kuma Allah ya bashi zuri'a tayyiba, wayanda yake annabawa ne daga cikin mutane. Wasu malaman suka ce, saboda haka wasu malaman suka ce damirin nan da ya ce wa min zurriyatihi yana komawa zuwa ga Ibrahima, saboda ainihin tsaro maganan tun farkon ayoyin, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, har zuwa ayoyin da muke karanta, wannan duka ana ba da labarin wani abu ne da ya kasance na Annabi Ibrahim. Saboda haka in aka maida damirin wa min zurriyatihi zuwa ga Annabi Nuh, kamar an rage wani abu kenan na Annabi Ibrahim a nan. Li'annahu qila, saboda malamai sun ce walam nazal narfa darajatihi ba'da dhalik, ba mu gushe ba muna ci gaba da daga darajojin Annabi Ibrahim bayan haka. Yace idh hadaina min zurriyatihi Dawud, domin mun shiryar da Annabi Dawud da muka bashi annabci daga cikin zuri'an Annabi Ibrahim. Saboda haka fa huwa al-maqsud bidhikr, shi Annabi Ibrahim shi ake nufi da min zurriyatihi wannan damirin. Wa dhikr Nuh alayhi salam, ambaton Annabi Nuh a wannan muqami, la'anna ƙauna Ibrahim min auladihi ahad mujibat rif'atihi, saboda kasancewa Annabi Ibrahim yana daga cikin zuri'an Annabi Nuhu, yana daga cikin wani nau'i ne na daga darajar Annabi Ibrahim da Allah ya yi, ya sanya uban shi ko ubanninsa ko kakan shi ya zamo ba annabi. Amma abin da ake nufi da wannan karatun gabaki ɗaya shine a ɗora ma wato mushrikan Makka a wannan lokacin cewa a ɗora musu hujjan da ba su iya kaucewa, saboda su mushrikan Makka ko a wannan lokacin sun fi tunƙaho da alfahari da Annabi Ibrahim, kasancewan shi ne kakansu. Haka kuma Yahudawa su ma suna alfahari da Annabi Ibrahim, kasancewan shi ne kakansu. Haka 'yan Kirista ma suna alfahari da Annabi Ibrahim saboda shi ne ainihin su ma kakansu. Saboda haka wayannan duk gabaki ɗaya masu addinan, wato addinin Musulunci da Kiristoci da Yahudawa, kowanne na alfahari da Annabi Ibrahim. Saboda haka shi Allah yana ambaton gwagwarmaya da tabbatar da tauhidi da Annabi Ibrahim ya yi, saboda mushrikan Makka su gano cewa ai in kuna alfahari da kakanku, ko kuna cewa a wannan addinin da muke kai na shirka addinin kakanninmu ne, to ku ji kakanku na farkon shi muwahhidi ne, mai tauhidi ne, ba mushriki ba ne. Saboda haka ku biye ma da'awan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke muku na kira zuwa ga tauhidi da aqida, shine abin da ya dace da irin da'awan da kakanku Annabi Ibrahim ya yi. Manufan kawo wannan kissan kenan. Sa'annan wannan ayoyin na nuna mana cewa, kamar da malamai suka ce, Annabi Lutu baya daga cikin zuri'an 'ya'yan Annabi Ibrahim da ya haife su, amma shi Annabi Lutu ɗan uwa ne na, wato ɗa ne na ɗan uwan Annabi Ibrahim, ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Shi dai a ce a'a, ya shiga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim ta ɓangaren kasancewan Larabawa suna wato ɗaukan ɗan baffa a matsayin ɗa, ko ɗan ɗan uwa a matsayin ɗa. To Allah subhanahu wataala ya ba da labarin Annabi Yaqub kamar yadda zo cikin Suratul Baqara, inda Allah ta'ala yake cewa am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Annabi Yaqub lokacin da mutuwa ta zo masa, ya tattara 'ya'yansa ya ce musu ma ta'buduna min ba'di, a bayana me za ku bautatawa? Sai suka ce mun bauta ma Ubangijinka wa ilaha aba'ika, da ubangijin ubanninka. Su suka ambaci Annabi Isma'il a ciki, tare da kasancewa Annabi Isma'il ba shine wanda ya haifi Yaqub ba, Annabi Ishaq shine wanda ya haifi Yaqub. So saboda haka a nan shi suka kira babban Annabi Yaqub a matsayin uban shi. Saboda haka a Larabci ana ɗaukan baffa a matsayin uba. Saboda haka akan haka Annabi Lutu ya samu kasancewan shi, shi ma ɗa ne na ainihin Annabi Ibrahim, saboda kasancewan ɗan ɗan uwansa ne. Wani kaulin kuma an ce wa min zurriyatihi, daga cikin zuri'ansa, aka ce damirin yana komawa zuwa ga Annabi Nuh, saboda shi ne wanda aka ambata a kusa-kusa. Wannan ka'ida ne na Larabci, Damiri yana komawa zuwa ga wanda aka ambace shi kusa. Walam yarid min zurriyyati Ibrahim alayhi salam, alayhi salatu wassalam. Shi annabi wato Lutu ba saka shi cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ba, haka ake nufi ba, wa inna ma ana nufi ne cewa zuri'ar Annabi Nuhu ne a wani kaulin. La'annahu dhukira fi jumlatihim Yunus, saboda a cikin jumlan wa'anda aka ambata a nan na annabawa an ambaci Annabi Yunus. Shi kuma Annabi Yunus yana daga cikin jikoki a zamanin Annabi Sha'aya. Allah ya aike shi zuwa ga mutanen Nainawa a garin Musul kenan a Iraq a yanzu. Har yanzu ana kiran wannan kasan ko wannan garin Al-Musil a cikin kasan Iraki. Ya ce Annabi Lutu kuwa alaihi salam shi ɗa ne na, wato ɗa ne na ɗan uwan Annabi Ibrahim. Ɗa ne na ɗan uwan Annabi Ibrahim. Da ya yi imani da Annabi Ibrahim, ya wato ya hijira tare da Annabi Ibrahim zuwa ƙasan Sham, shi kuma shi Allah ya aike shi zuwa ga mutanen Sadum. A nan shi ma har yanzu ƙasan Iraki ne. Sadum wa Amura ƙasan Iraki ne, Musul ma ƙasan Iraki ne. To shi Annabi Lutu da ya yi imani, kamar da yake cewa cikin Suratul Ankabut, fa amana lahu Lut. Shi Annabi Lutu kafin ya zama ba annabi, ya yi imani da Annabi Ibrahim, shi ma ya ci albarkacin imani da Annabi Ibrahim, shi ma shi Allah ya bashi ainihin annabta. Shi ma aka aike shi zuwa ga ainihin mutanen Sadum, ya je ya yi da'awa a wurin. To wasu malaman kuma suka ce damirin har ila yau yana komawa zuwa ga Annabi Ibrahim. To a nan she aka ce she a kaddara wa min zurriyyati Ibrahim Dawuda wa Sulaimana hadaina. Daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim akwai Annabi Dawuda da Annabi Suleiman, dukkansu mun ba su annabci da manzanci. To shi dai Annabi Ibrahim shine abin ambato, shine abin nufi da wannan ainihin ambato da wannan lissafin ni'imomi. Ambaton Annabi Nuhu kuwa saboda a ƙara girmama Annabi Ibrahim ne, kamar yadda muka ambata ɗazu. Saboda haka shi aka cike ayoyin da Annabi Yunus da Annabi Lutu, aka yi atafinsu akan Annabi Nuhu, akan cewa wa Nuhan hadaina wa min zurriyyati Dawud, har zuwa annabawan da aka ambata. Ya ce wannan an yi atafin jumla ne akan jumla. Shi dai wasu malaman suka ce Ilyas baya ciki. Ilyas baya ciki. To wannan kuma akwai magana na malamai akai, ba mu da wannan lokaci yanzu. A dunkule dai ayan nan da aka ambata ta zo ne saboda ta lissafa ni'imomi da baiwa da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim ta ɓangare biyu, ta ɓangaren mahaifansa, ta ɓangaren shi ma ababen waɗanda ya haifa, asalinsa da kuma ainihin ratsansa kenan. Har ila yau ayan na nuna mana cewa Annabi Isa da aka ambace shi a cikin wannan jerin waɗannan zuri'an Annabi Ibrahim, shi Annabi Isa alaihi salam yana daga cikin zuri'an Annabi Ibrahim, ko kuma a ce zuri'an Annabi Nuhu, saboda kaulai ne. Malamai wannan sun ce, wasu malaman sun ce yana daga cikin zuri'an Annabi Ibrahim, wasu malaman suka ce a yana daga cikin zuri'an Annabi Nuhu. To shi dai in aka sa shi cikin zuri'an Annabi Ibrahim, wannan na nuna cewa ɗan ƴarka mace ko ƴaƴan, wato ƴaƴan ƴarka mace suna kasancewa ana ambaton su cikin zuri'an mutum. In aka ce zuri'an wani, ana wato ba ƴaƴan ƴaƴanka maza ba kawai, har ƴaƴan ƴaƴanka mata suna shiga ciki. Saboda dangantakan Annabi Isa da Annabi Ibrahim ya zo ne ta ɓangaren uwar Annabi Isa ɗin, ita Maryam. Saboda kowa ya sani cewa Annabi Isa ba shi da uba. Ibn Abi Hatim ya rawaito wani hadisi daga Hajjaj ibn Yusuf ne, ya aika sako zuwa ga Yahya ibn Ya'mura, yake tambayan Yahya ibn Ya'mur, na samu labarin cewa kana riya cewa Hassan da Hussein, ‘ya'yan Sayyidina Ali, kana saka su cikin zuri'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Hajjaj yake tambayan Yahya ibn Ya'mura, dan me kake sa Hassan da Hussein cikin zuri'an Annabi Muhammad, dan kasancewa ‘ya'yan ‘yarsa mace ce? Saboda haka sai shi wannan Hajjaj yake tambayan Yahya ibn Ya'mur, tajidu fi kitabillah, wannan abin da kake ka same shi a Qur'ani, kana da hujja? Subhanallah. Wato ko a dama in wani abu irin haka ya kasance ana komawa ne zuwa ga littafin Allah ko? Shikenan. Wa qad qara'tuhu min awwalihi ila akhirihi falam ajidhu. In ji Hajjaj ya ce ni na sauke Qur'ani so nawa, na karanta wato tun Bakara hannas kenan.
Ko tun Fatiha har Nas ban taɓa ganin inda Allah ya sa ‘'ya'yan ‘ya mace a cikin zuri'an mutum ba. To shine Yahya ibn Amr yake ce masa, alaysa taqra suratul an'am? Shin baka karanta suratul an'am ne, ko kana karanta suratul an'am kuwa? Wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman. Ai Allah ya ce wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin, har zuwa ayoyin. Yace har ya kai inda ya ce wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Qala, ya ce shi Hajjaj ya ce bala, ya ce eh, ina karantawa. Qala, ya ce alaysa min dhurriyyati Ibrahim? Shin Annabi Isa ba daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ba ne? Sai ya ce eh. Walaysa lahu abun, ba shi da kuma uba? Ya ce eh. Ka yadda cewa Annabi Isa yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim tare da kasancewa ba shi da uba, ta ɓangaren mace ya samu dangantaka da Annabi Ibrahim? She Hajjaji daga nan she ya miƙa wuya ya sallama. Qala sadaqta, ya ce ma Yahya ibn Amr gaskiya kake, kai gaskiya. Fali hada, saboda haka malamai suka ce idza awsa rajul li zurriyyati, idan mutum yayi wasilci, ya aje wasilcin cewa idan na mutu dukiya kaza a ba zuri'a na, a lokacin ƴaƴan, wato jikokin shi ta ɓangaren ƴaƴan shi mace ko ƴaƴan shi mata sun shiga ciki. In yayi wasilci cewa dukiya na a ba zuri'a na, ko kuma a'a wani abu kaza na dukiya ko kamfanin nan na zuri'a na ne, ko kuma a'a wannan wakafi da na yi, na yi wakafi ne na zuri'a na, to wannan ƴaƴansa mata su ma suna shiga ciki. Au ko kuma in ya ce ya ba su kyauta, ya ba su kyauta, to ƴaƴan mata ma, ƴaƴan ƴaƴa mata ma suna shiga ciki. Ta amma idan mutum ya ce ya ba da, ya aje wannan dukiya ko ya aje wannan wakafi, ya ce libanihi, in ya ambaci ‘ya'yan shi maza ko ‘ya'yan shi, wato akwai bambanci. In ya ce ya ba zuri'an shi, an sa ‘ya'yan maza da mata a ciki. Amma in ya ce ya ba ‘ya'yan shi, ya ambaci ‘ya'ya bai ce zuriya ba, to lokacin ana sa ‘ya'yan shi ne da ya haifa da kuma jikokin shi ta ɓangaren maza. Fa innahu yahtassu bidhalika banuhu li sulbihi wa banu banihi. Allah ya ce a lokacin wannan wakafin ko wannan wasilcin ana ware shi ne ga 'ya'yan shi maza da kuma 'ya'yan 'ya'yan shi maza. Kamar yadda suka, wato mawaki ke cewa banuna banu abna'ina, 'ya'yanmu su ne 'ya'yan 'ya'yanmu maza, wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi, 'ya'yanmu mata kuwa 'ya'yansu 'ya'yan wasu maza ne na daban. To saboda haka, haka karatun yake. Idan mutum ya yi wakafin abu ko ya yi wasilcin abu ya ce na zuri'a na, to lokacin nan da 'ya'yan shi da jikokin shi ɓangaren maza da mata sun shiga ciki. Amma in ya ce ya ba 'ya'yan shi, to lokacin nan 'ya'yan shi da ya haifa mazansu da matansu da kuma jikokin shi ta ɓangaren 'ya'yan shi maza. Wasu malaman kuwa suka ce ko a hakan ma in ya ce 'ya'yan shi, jikokin shi ta ɓangaren mata suna shiga ciki, saboda hadisi ya tabbata a cikin Sahihil Bukhari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama qala lil Hasan bin Ali, ya wato ya faɗa wa Hasan dan Sayyidina Ali, yake cewa inna bini hadha sayyidun, lalle ɗana wannan ɗan nawa shugaba ne. Ya kama wannan ɗan ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne, tare da kasancewan Alhassan kuwa ɗan Sayyidina Ali ne, amma nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da sunan ibn, ɗa. Saboda haka malamai suka ce in mutum yayi wasilcin cewa abu kaza a ba 'ya'yan shi ko a ba zuri'an shi, 'ya'yan shi maza da mata da jikokin shi ta ɓangaren maza da mata duka sun shiga ciki. Wannan shine zance mafi inganci, saboda kasancewan wannan hadisin na Imam Bukhari da ya kawo ya ƙara tabbatar mana da cewa 'ya'yan mutum ya shafi 'ya'yan shi da jikokin shi ta ɓangaren maza da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala Allahu an yusliha bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimin. Yace ina sa ran Allah zai gyara da shi, zai amfani da shi wurin gyaran lamarin wato wasu kungiyoyi biyu masu girma daga cikin musulmai in aka samu baraka. Saboda haka a nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sammahu ibnan, ya ambaci Alhassan da sunan ɗa. Fadalla ala dukhuli fil abna, shi wannan ya nuna mana cewa ɗan ƴa mace ma yana shiga cikin sunan ƴaƴa. A nan za mu ga cewa Ba a riga, wato ba a ambaci Annabi Ismail a farko tare da Annabi Ishaq ba, tare da kasancewan Annabi Ismail da Annabi Ishaq su ne 'ya'ya wato kai tsaye na Annabi Ibrahim. Amma da ya kawo Annabi Ishaq, shi ya kawo ɗan Annabi Ishaq, Annabi Yakub, aka dakatar da zuwa da sunan Annabi Ismail shi ta ayoyin ƙarshe. Saboda abin da ake nufi a nan, malamai suka ce li'anna al-maqsud bi dhikr hauna anbiya bani Isra'il. Abinda ake nufin a ambata a nan su ne annabawan Bani Isra'ila. Su kuma gabaki ɗayansu jikoki ne na Annabi Ishaq ta ɓangaren Annabi Yaqub. Amma shi Annabi Ismail, falam yakhruj min sulbihi min al-anbiya illa khatamuhum wa afdaluhum. Babu wanda, ba samu annabawa da yawa da suka fito ta ɓangaren shi ba, shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine mafificin su gabaki ɗaya, sannan kuma shine cikamakin su annabawan gabaki ɗaya. Wala yaqtadi al-maqama dhikruhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan makami ba, wato bai buƙatar a ambace shi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, li'annahu umira an yahtajja ala al-arab. Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an umarce shi ya kafa ma Larabawa hujja, ya ajiye musu hujja fi nafi shirk, a wurin kore shirka, bi anna Ibrahim, da cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lamma taraka qaumahu wa ma ya'budu, da ya guji mutanensa, ya guji shirkan da suke yi zuwa ga bautan Allah shi kadai, shi Allah ya mai ni'imomi masu yawa a duniya da kuma cikin addini. Yana daga cikin wannan ni'imomin bashi 'ya'ya da jikoki annabawa birjik. Saboda haka, fa idza kana al-muhtajju biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai kafa hujja da wannan abin da ya faru da irin ni'imomin da Allah ya wa Annabi Ibrahim, shi dai bai buƙatar a ambace shi a nan. Saboda haka ba mu ji sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin jerin sunayen annabawa 18 da aka kawo su a cikin wannan sura. Wali hadha sabab lam yuzkar Isma'il ma Ishaq. Saboda haka ne ma ba ambaci Annabi Ismail tare da Annabi Ishaq ba. Wannan Imam Razi shi ya kawo wannan fa'ida. Sa'annan har yanzu ayoyin na nuna mana cewa nan ayoyin sun ambaci annabawa guda 18 alaihimu salatu wassalam. An zo da su ga baki ɗayansu min gayar tartib, ba da an jera su akan gwargwadon zamanin da suka zo ba, ba kuma jera ambatonsu akan wato matsayin darajojinsu da Allah ya musu ba. Shi dai a nan akwai wani abin da akwai wani ilimi mai zurfi a cikin wannan jerin da Allah ya jera su. Shine Allah madaukakin sarki ya ware kowanne daga cikin annabawan nan, kowanne wato nau'i na annabawan nan da wani wato wani karama na musamman da wani fadala na musamman da ya yi musu. Saboda haka da farko ya ambaci Annabi Nuh, ya ambaci Annabi Ibrahim, sa'annan aka ambaci Annabi Ishaq da Yaqub, saboda li'annahum usulul anbiya, saboda wa'annan guda hudun su ne asalin annabawa ga baki ɗaya. Annabi Nuh shine farko, annabawan da suka biyo baya kaf ɗinsu jikokinsa ne, har zuwa kan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma shi ma annabawan da suka biyo baya ga baki ɗaya danginsa ne. Haka Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shi ya haifi mafiya yawan annabawan Bani Isra'ila. Daga ciki ma jikokin Annabi Yaqub din ne aka samu uwar Annabi Isa. Saboda haka shi ma Annabi Isa yana samun ainihin dangantaka da Annabi Ibrahim ta ɓangaren uwarsa ta hanyar Annabi Yaqub. Saboda haka gare su ne, wato wayannan guda hudun gare su ne dangantakan annabawa ga baki ɗaya take komawa. Sa'annan daga cikin martaban da ake lura da shi bayan annabci, mulki da iko a ban ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ba da wannan mulki da iko bayan annabcin. Ya ba Annabi Dawud mulki, Annabi Dawud ya yi mulki. Sa'annan ya ba Annabi Suleiman mulki. Wayannan Allah ya ba su wato annabta da mulki. Saboda daga cikin kuma martaban da ake wato matsayi a duniya shine mutum ya zamo mai haƙuri ne, mai juriya da za a rinka buga misali da shi, mai juriya a wurin bala'i da fitintunu da ke faruwa. Wannan kuwa Allah ya ware Annabi Ayyub da irin wannan baiwa na haƙuri akan bala'i. Sa'annan aka yi atafin Aka yi atafin wannan martaba guda biyu, aka tattara su, aka bai wa Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya yi haƙuri akan bala'i, ya yi haƙuri akan rigingimu da ya samu kanshi a ciki, har jarabtan da ya samu kanshi, har kasancewar shi a gidan yari, ya yi haƙuri har ya zamo sarki a Masar. Sa'annan kuma dama ga annabci. Saboda haka shi ya tara haƙuri akan bala'i da annabci da kuma ainihin mulki. Kamar yadda annabi Ayyub shi kuma ya haɗa haƙuri akan bala'i da kuma annabci. Sa'annan daga cikin martabobin da Allah ya wa annabawan nan, akwai fifita wasu annabawan da aka yi wa da yawan mu'ujizozi da ƙarfin hujja. Yawan mu'ujizozi masu yawa ya gudana a hannunsu da kuma hujjoji ƙwarara da Allah ya ba su. Su kuma waɗanda Allah ya ma wannan su ne kamar Annabi Musa da Annabi Haruna. Daga cikin ainihin martabobi da Allah ya bai wa annabawa da fadala, Allah ya bai wa Annabi Musa da Annabi Harun hujjoji ƙwarara, ya gudanar da mu'jizozi masu yawa a ƙarƙashin wato Annabi Musa da Annabi Harun. Sa'annan daga cikin martabobin da Allah ya wa annabawa akwai waɗanda su kuma wurin zuhudu sun tsere ma kowa da ƙaurace wa duniya. Allah ya ware waɗannan kuma wanda su kuma suka fi wato samun wannan kaso, su ne Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa da Annabi Ilyas alaihi salatu wassalam. Saboda haka ne Allah shi ya sifata su a ƙarshen aya ya ce minas salihina, suna daga cikin salihan bayi. Sannan Allah subhanahu wataala ya ambaci bayan wa'annan annabawan, ya ambaci, sannan Allah subhanahu wataala bayan wa'annan annabawan ya ambaci wanda ba shi da wato mabiya da yawa, ba shi da kuma shari'a da ya zo da shi, su ne Annabi Ismail da annabi da ainihin Alyasa da Annabi Yunus da Annabi Lutu. Su wa'annan gabaki ɗaya za mu ga cewa su ba su da wani shari'a da ake bi, ba su da kuma ainihin mabiya. Saboda haka idan muka lura da wannan za mu ga cewa irin jerin da Allah ya kawo su kenan. Akwai wanda Allah ya fara kawo su saboda su ne ubannin annabawa, sannan ya kawo waɗanda ya ba su mulki da ainihin annabci da iko, sa'annan wanda Allah ya ba su kuma wato mulki da suka hada da mulki da haƙuri da sauransu. Haka Allah ya jera su ne akan fadalansu, kowanne da irin fadalan da suka dace da juna. Haka Allah ya ainihin subhanahu wataala ya jera su. Saboda haka ba kawo jerin annabawan akan gwargwadon zuwansu ko aiko su ko zamanin da suka yi rayuwa a ciki ba. Wasu malaman suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce wa kullum faddalna alal alamin, anan wasu sun kafa hujja cewa annabawa sun fi mala'iku daraja, saboda mala'iku suna cikin alamuna, suna cikin talikai, suna cikin halittar Allah. Allah kuma subhanahu wataala ya bayyana cewa ya fifita annabawa akan talikan duniya duk gabaki ɗaya. Saboda haka wato mala'iku ma sun shiga ciki. Ya ce fa yadkhul fihi malak, mala'iku ma sun shiga ciki. Nan da Allah subhanahu wataala yake cewa kullan hadaina, da ya ambaci wayannan annabawa ya ce kullan hadaina, dukkaninsu mun shiryar da su. Aka ce wannan huwa ta'didun ni'am, lissafa ƙirga ni'imomi ne da Allah subhanahu wataala yake yi akan Annabi Ibrahim ta bayanin ɓangaren ainihin iyayensa da kakanninsa da shi kuma ainihin wato zuri'ansa. Duk da kasancewan uban shi mahaifi ainihin ba musulmi ba, bai musulunta ba ko bai imani da shi ba, kafiri ne. Allah subhanahu wataala ya ce wa min aba'ihim, daga cikin ubanninsu mun shiryar da su. Da mai shi yasa ya ce wa min aba'ihim, daga cikin ubanninsu, don akwai waɗanda kuma ba shiryar da ubansu ba. Mun sha Annabi Ibrahim uban shi kafiri ne. Wa min aba'ihim, daga cikin ubanninsu mun shiryar da wasu, wa zurriyatihim, da zuri'ansu, wa ikhwanihim, daga cikin ƴan uwayensu. Ma'ana a cikin ubanninsu akwai wanda muka shirya, akwai wanda bamu shiryar ba. A cikin zuri'ansu akwai wanda muka shiryar, akwai wanda bamu shiryar ba. A cikin kuma ƴan uwayensu akwai wanda muka shiryar, akwai wanda bamu shiryar ba. Wa hadainahum ila sirat wajtabainahum, Allah ce mun zaɓe su, wa hadainahum, muka shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. To nan da Allah ya ce wa min aba'ihim, min anan malamai suka ce littab'id, yana nuna sashi wasu daga cikin su. Kamar yadda muka sani cewa Annabi Ibrahim ubansa mahaifi ba musulmi ba ne. Annabi Nuhu a cikin 'ya'yansa akwai wanda yake ba musulmi ba ne, kamar yadda muka yake cikin kisan yake cikin suratu Hud.
Inda bayan ya kera jirgin ruwa yake ce ma ɗan, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Shi wannan ɗan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, zuwa ƙarshen ayoyin. Saboda haka a cikin 'ya'yan Annabi Nuhu shi ma akwai wanda yake ba musulmi ba ne, ma wannan baya taɓa darajar da Allah ya ma wayannan annabawan. Allah subhanahu wataala ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan da aka ambata shiryan Allah kenan da yake shiryar da wanda ya ga dama min ibadihi, daga cikin bayinsa. Walau ashraku, Allah ce da sun yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa duk zai lalace. Allah ta'ala da ya ce zalika hudallah, wannan shirya shirya ne zuwa ga wato irin bautan da suka yi ma Allah. Wayannan annabawan akan aqidan da suka bauta ma Allah, irin bautan da suka yi ma Allah, shine Allah ya nuna ya ce zalika, wancan irin bautan da suka yi, hudallah, shiryan Allah kenan da yake shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Allah subhanahu wataala ya ce walau ashraku, wayannan manyan mutanen, manyan annabawan, duk da girman matsayinsu, duk da fadalansu, duk da annabcinsu, duk da manzancinsu, Allah ce da sun yi shirka, wanda kuma ba zai yi wannan hali, wato kaddar wannan ma ba zai yi ba cikin haƙƙinsu saboda ma'asumai ne. Amma Allah ce da zai kasance su yi shirka, to da ayyukansu duka ya lalace. To kenan wanda ma bai kai su daraja ba, in yayi shirka ayyukan shi sun lalace. Allah subhanahu wataala yana cewa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a wurin bayyana masa wato tsananin ko kuma munin shirka, yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, an yi maka wahayi kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, cewa idan kai shirka ayyukanka gabaki ɗaya za su lalace. Saboda haka wannan shartin kuma malamai suka ce wa shartu la yaqtadi jawaz al-wuqu, shartin bai nuna cewa ya halatta ya kasance ba, saboda su wayannan annabawan ma'asumai ne. Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina atainahumul kitab, wa'annan da aka ambata na annabawa 18 ɗin nan su ne wa'anda muka ba su littafi, wal hukma, da hukunci akan aban ƙasa, wan nubuwa, da annabci. Fa in yakfur biha haula, idan wa'annan mutanen Makka sun kafirta da abin da kake kira kai, faqad wakkalna biha qauman, Allah ya ce lalle to mun wakilta, mun aje wasu mutane, laisu biha bikafirin, su ba masu kafircewa da'awanka ba ne. Nan da Allah ya ce ula'ika, nuni ne zuwa ga wayannan annabawan 18 da aka ambata da kuma wanda aka yi atafin su a kansu, tare da kasancewan sun sifatu da shari'a. Allah ya ce mun ba su alkitaba, ana mun ba su jinsin littafi wanda yake tabbatacce, littattafai da suka zo daga sama. A cikinsu akwai wanda aka bashi, wanda kamar su Annabi Dawud an ba su Zabura, Annabi Musa ga Taura, Annabi Isa ga Injila, Annabi Ibrahim ga Suhuf, da sauran wasu annabawan kuma da ba ambaci ainihin littattafan da aka ba su ba. Allah ya ce mun ba su hukunci, mun ba su alhukma. Alhukma a nan aka ce shine alhikma, hikima. Ai wato fadalan al'amarin da yake ya ƙunshi gaskiya. Mun ba su fadala na umarni ko kuma hukunci akan abin da ya ƙunshi gaskiya da katari. Sannan mun ba su annabci da manzanci. Saboda haka idan fa in yakfuru biha haula, idan wa'annan mutanen naka sun kafir ko sun kafirce ma wa'annan ababa guda uku da muka ba wa'ancan mutanen, muka ba wa'ancan annabawan na wato al-hukma wan nubuwata wal kitab da littafi, to faqad wakkalna biha qauman. Idan Qurayshawa sun ki imani da shi, to Allah ya ce mun wato wakilta wasu mutane, mun aje wannan imanin wasu mutane daban za su zo su yi. Nan aka ce wannan ayan tana nuna cewa lalle wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ci nasara akan mushrikan Makka, kan kafiran Qurayshawa, ganin cewa idan ba su yi imani ba, to Allah ya ce wasu sun yi imani. Wato yana nuna masa cewa addinin naka shi ya ci nasara kuma ya kai inda har ma zai tsallaka ainihin Makka zuwa duniya gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina hada Allah, wa'annan su ne wa'anda Allah ya shiryar da su, fa bi hudahum iqtadi, ka yi kwaikwayo da irin shiryar da Allah ya ba su ko ya shiryar da su. Qul la as'alukum alayhi ajra, Ka ce musu, ka ce da mutanenka, la as'alukum alaihi ajra, bana neman, bana tambayan ku ko bana roƙon ku wani lada ko sakayya akan abin da nake kiran ku akai na addini. In huwa illa dhikra, shi dai kawai ambato ne, wato tuni ne, lil alamina, ga mutanen duniya. Nan da ya ce ula'ika, aka ce nuni ne zuwa ga annabawan wa'ancan, wato ana nuna annabawan da aka ambata ne. Alladhina hada Allah, su ne wanda Allah ya shirya da su zuwa ga tafarki madaidaici. Fa bi hudahu muqtadi, ay bi tariqihim, bi tariqatihim fil iman billahi wahda. Irin imanin da suka yi da Allah shi kadai, kai ma kai irin wannan imani. Irin halayyan su na ƙwarai, kai koyi da shi. Irin ayyukan da suka yi da Allah ya yarda da shi, kai ma kai irin su. Irin haƙurin da suka yi, kai irin shi. Sifofi da suke da shi maɗaukaka, kai ma ka aikata irin wannan. To saboda haka da Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi koyi da su, she malamai suka ce wannan ayan tana nuna cewa shari'an waɗanda ke gabaninmu, shari'an annabawan da ya gabace mu, shari'an mu ne. Mu ma za mu bi kan wannan shari'an, matukan wani dalili na aya ko nassi na hadisi bai zo ya hana mu ba. Amma idan wani nassi na Qur'ani ya zo ya nuna ga yanda za mu yi, a lokacin ba mu ɗaukan shari'an wanda ya wuce. Amma idan wato ko wani hadisi ya zo ya nuna cewa a'a, wancan hukuncin an shafe, to ba za mu bi ba. Amma hukuncin da ba a shafe ba, aya ba ta hana ba, ko ba ta yi takhsisin shi ba, ko wani hadisi bai zo ya magana akai ba, to wannan shar'u man qablana shar'un lana, shari'an waɗanda ke gabaninmu shari'an mu ne. Akan wannan ayan kuma Abdullahi ibn Abbas yake, wato ya ce ana son yin sujada a inda Annabi Dawuda ya yi sujada, kamar yadda zo cikin Suratu Sad. Imam al-Bukhari da wasu, da wani daga cikin marawaitan hadisi sun rawaito cewa daga wato Al-Awwam ya ce, na tambayi Mujahid an sajdati Sad, na tambayi Mujahid ibn Jabr game da sujada a cikin Suratu Sad. Faqala, sai ya ce, sa'altu ibn Abbas, ni ma na tambayi malami na Abdullahi dan Abbas, min aina sajadta, ta ina ka samu hukuncin sujada na da koyi da Annabi Dawuda, inda yake cewa menene Annabi Dawud, inda Annabi Dawud ya sujada cikin Suratu Sad, wa fa kharra raki'an wa anab. Yace fa qala, ya ce, aw ma taqra, baka karanta wannan aya, wa min dhurriyyati Dawud wa Sulaiman, har zuwa inda Allah ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi? Baka karanta cewa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi koyi da annabawan nan ba? To saboda haka fa kana Dawudu mimman umira nabiyukum an yaqtadi bih. Annabi Dawuda yana daga cikin annabawan da Allah ya umarci annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa yayi koyi da shi. Fasajadaha Dawudu alaihi salam, Annabi Dawuda yayi sujada a cikin Sad. Fasajadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa shi ma yayi koyi da shi, yayi wannan sujada. Malamai suka ce wannan ayan tana nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkanin annabawan nan. Don a tabbatar da haka kuwa, aka ce duk wato sifofi na cika da sifofi na daraja wanda ta rarrabu a cikinsu, wanda Allah ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza cikin annabawan, ya ma wannan fadala kaza, ya ma wannan fadala kaza, duk gabaki ɗayansu. Misali, Annabi Dawud da Annabi Suleiman sun kasance ma'abuta, wato ma'abuta godiyar ni'iman Allah. Annabi Ayyub ya kasance shi kuma wato kwarewansa a wurin haƙuri, ya fi kowa juriya akan bala'i. Annabi Yusuf ya haɗa wannan godiya ga Allah da kuma haƙuri akan bala'i. Annabi Musa alaihi salam ya kasance ma'abocin shari'a mai ƙarfi da mu'jizozi masu yawa. Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Isa, Annabi Ilyas sun kasance ma'abuta zuhudu da gudun duniya. Annabi Ismail ya kasance ma'abucin gaskiya. Annabi Yunus ya kasance ma'abucin wato kankar da kai. Saboda haka ya tabbata cewa Allah subhanahu wataala ya ambaci kowane ɗaya daga cikin wayannan annabawan. Allah subhanahu wataala ya ambaci kowane ɗaya daga cikin wayannan annabawan ne saboda wato da abin da ya fi rinjaya a cikin wato sifan da aka fi sanin shi da shi ko halin shi da ya fi shahara da shi. Dukkaninsu kuwa sifofi ne na yabo da ainihin daraja. To shine bayan haka Allah subhanahu wataala bayan ya ambace su gabaki ɗaya, shi ya umarci Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi an yaqtadiya bihim bi asrihim, da cewa yayi koyi da su gabaki ɗayan su. Faka annahu umira bi an yajma'a min khisal al-ubudiyyah wat ta'a kull as-sifat allati kanat mufarraqatan fihim bi ajma'ihim. Malai ce kaman dai an umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne ya tattara dukkanin sifofi na bauta da kasancewa bawan Allah da wato da biyayya ga Allah, irin sifofin da wannan na da kaza, wannan na da kaza, wannan na da kaza. An umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya tattara wa'annan sifofi gabaki ɗaya, da wannan darajoji gabaki ɗaya, da wannan haƙuri da bala'i akan bala'i da juriya da duk wani sifofi da suke da shi. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa yayi koyi da dukkanin su, ya tattara wa'annan sifofi. Wa huwa ma'sumun min mukhalafati ma amara Allah bi. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'sumi ne daga barin saba ma umarnin Allah da ya umarce shi da shi. Fa thabata annahu ijtama'a fihi, shi ya tabbata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tattara ma tafarraqa fihim min al-kamal, ya tattara abin da ya rarraba a cikin wa'annan annabawan na sifan cika. Wa thabata annahu afdaluhum, ya tabbata kuma cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya fi su, kasancewan Allah ya umarce shi da wato koyi da su gabaki ɗaya. Sa'an nan a wannan ayan dalili ne akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya aike shi zuwa ga wato mutanen duniya gabaki ɗaya da aljannansu. Kuma wannan ayan dalili ne akan cewa wato da'awan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta shafi dukkanin halitta. Wannan ayan har ila yau, ji wasu malamai, ko da wannan maudu'i yana da ɗan tsawo da na so mu dakata a nan saboda lokaci na hararan mu, kasancewan zai yiwu a karɓi, wato za mu tashi kenan Allah ya kai mu sabon karatu, zai yiwu a karɓi lada a wurin karantar da Alkur'ani ko wurin karantar da addini ko wurin fatawa ko wurin wani abu karantarwa da sauransu. Wannan in Allah ya yarda a karatu na gaba daga nan za mu ɗora. Iyakacin abin da lokaci ya ba mu dama kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah muke roƙo ya ba mu ladan sai sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure ko zamiyan harshe, Allah muke roƙo ya mana afuwa ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.